اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ثم صلى على محمد وآل محمد، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu muna cikin abin da ya shafi a abin nan fiƙiwal hadisi ko fahimtocin malamai akan abin da ya shafi hadisin ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Muna cikinta. Jiya ina ne muka yada zango? Mana sani kamar baka zo waje ko?
Jiya ba mu shigo.
Eh, to jiya mun yada na'am
Fa aina ma adrakat.
Yawwa, ba aina ma adrakat rajulan min ummati salatu ko? Duk inda sallah ta riki wani mutum daga cikin al'umma ta, a nan muka yada zango ko? Yawwa, ya ce fa indahu masjiduhu wa tahuruhu ko? To shikenan. Bari na'am.
Haitu wannan za a kai.
Na'am. Ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura. Haisu me zai maza? Fiqhul hadisi yawwa. Wa fil bahari yanzu yau inda za mu ta wayu ayyidu to sai mun jiya ba kenan. Wayu ayyidu yawa haisu qala haka ne?
Ina abin da ce inda ku fara ɗauka nan ne.
Inda muka fara ɗauka?
Fa aina ma adraka rajulun ummati salat.
Na'am. Min ummati salat ko? Na'am, wa yu'ayyidu dhalika fi tuhuri wa na'am ay salat kama la yakfa. Yawwa, wa yu'ayyidu hadha al-ma'ana aidan ma fi sharhi aun al-ma'budi. Wa yu'ayyidu hadhihi al-ma'ana ko? Kamar ita. Na'am. Ko ba ita bace mana nuna? Ta gaban wa yu'ayyidu ma zakarna min kauni ko annal masjid. To shikenan. Daman muna haɗin bakin fatanya, to bari mu haɗa da wannan ɗin. Nan muka kwana jiya ko? To shikenan sai ke cewa wa yu'ayyidu ma zakarna, abin da muka ambata a baya yana ƙarfafawa min kaunil murad, abin da ake cewa abin da ake nufi minal masjidi da masjidi shine ya ce mahallin sujudi, gunda mutum zai ɗora goshi a abin nan. Sai ke cewa wa inna ma huwa tsahurun, domin duk abin da ya zama shine tsarkakakke huwal masjidi, to shine gun da za a ɗora goshi a sujada akai. An lura? Sai ke cewa ma taqaddama min lafazil hadisi, to shine wanda yake yu'ayyidu din kenan. Abin da ya gabata na lafazin hadisi, hadisin da ake cewa fa aina ma adrakat rajulan min ummati as-salah, shine nan ko? Duk inda sallah ta riki wani mutum daga cikin al'umma ta, to sai aka ce mana fa indahu masjiduhu, to yana tare da masallacinsa, wa indahu tsuhuruhu, yana tare kuma da abin da zai tsarki na alwala ne ko na wanka ne. An lura? Shine aka kawo mana a ajiya. Duk inda sallah ta kama mutum yana tare da masallacinsa, yana tare kuma da abin yin alwala, wanda wannan zai gwada mana kenan annabawan baya ba sa amfani da ƙasa wajen yin taimama. Sannan kuma ba a yadda musu ta zamo ko ina masallaci ba sai inda aka gina dan sallah. Mu kuwa kaga ana gina masallaci kuma ga mutane sun yi temporary, wani kuma ƙofar gida za a shimfiɗa shimfiɗa sai a yi sallah akai, duk kuma ta yi saboda rahmatan lil alamina. An lura na manzon Allah da kuma bambanci da ya da sauran annaba, ya ce ma abubuwa biyar da aka bashi a daren Isra'i har da wannan cewa an lamunce masa, an yi sayin al'ummarsa duk inda sai ga ƙasa tsarkakakkiya take a wajen su, su bige ta su taimama in ba ruwa a madadin wanka da alwala, kuma su yi sallah, kuma sallar ta yi laha lau, ba taraddudi ba inda inda annabi ne ya ce daga Allah. An lura? To shine. To saboda haka yake cewa haisu yusarrih bi anna al murad, ta inda abin da ya zama ya fito fili shine yusarrih ko yasrah, dai zai zama daidai. Ta inda zai zama abin ya fito fili cewa annal murada bil masjidi, abin da ake nufi da masjidi fil hadisi, a cikin hadisi a sharif mai girma, shine ya ce laisa huwal musalla, ba musalla ba. In ka ce musalla shine masallaci, in ka ce musalli da kasara shi kuma ya zama mai sallah, mutum mai sallah. Musalla gurin sallah shi ake kira da masallaci kenan. Za ce zafta ilal musallar jumu'a aw musallar rawatib, kamar sallar azhar da la'asar da sauka da sauransu. Li yakunul murad, sabab ballantane wannan lamin, li yakunul murad, ballantane murad ya zama kamar takaddama irin yanda abin kamar yanda ya gabata, innahu Yusalli ayyi makanin, an lura ko, cewa yana yin sallah a kowane guri sha ya ga dama, wa mata arada, da dusan da ya nufa. Bal almaradu mawdi'us sujud, abin da ake nufi a nan shine bigiran da mutum zai ɗora goshi yayi sujuda. Aw ju'ila liyal ardu mahallas sujudi, an sanya min ƙasa ta zama bigiran sujjada. An lura kuma famata salla insanu, duk lokacin da mutum yayi sallah ko zai sallah, fa indahu ma yasjudu alai, to gaba gare shi akwai abin da zai sujjada a gare shi a kansa, shine mai al'ardu. Wa in kana yastafadul tarkis, duda a nan ana bidda fa'ida ta tarkisi bin nisbati ila makanin salah, da nisba da cewa bigiran yin sallah ne aidan har wala yau, kama la ya kafi, kamar yadda har wala yau bai buya ba alal menene mutadabbiri, bai buya ba ga duk mai tunani. Tarkisi ne in ba ruwa aka ce mana mu yi taimama mu yi alwala, sauƙi aka yi mana. An lura? Sannan kuma ƙasa ta zama mana abin sujjada a kai, ba wani abu ba. Shine to akwai tarkisi a ciki ɓangare guda na batun yin taimama a madadin wanka ko alwala. An lura? Sannan kuma a yi sujjada akan ita ƙasa ɗin. Sannan me wayu ayyuda hadha ma'ana aidan, kuma wannan ma'ana har wala tana ƙarfafa ma fi sharhi Aunul Ma'bud, abin da yake cikin sharhin littafin nan mai suna Aunul Ma'bud na Sunani Abi Dauda, juz'i na 1 shafi na 182, haithu qala, inda yake cewa wa masjidan, an lura da gurin bigiran ayi mawdi'is sujudi, bigiran yin sujada. Ju'ila liyal ardu tahura wa masjidan, an lura bigiran sujada kenan, shine ce mawdi'i sujudi. Wala yaktassu sujud ko wala yuqtassu sujud minha, kuma ba a keɓanci sujuda ba daga cikinta bi mawdi'in duna gairihi, da wani bigire ba wani ba. In dai ƙasa ne ko ina ne kawai, ba a ce banda ƙasa kaza, banda ƙasa kaza, banda ƙasa kaza ba. An lura? Sai me a bi mawdi'in duna gairihi ko yawa wa yumkinu an yakuna kuma mujazan, sannan kuma zai iya yiwa ya zama mujazi, ma'ana mujazi ne, ijaza ce aka yi anil makani, akan makani almabani lis-salah. Zai iya yiwa ta zama mujazi da bigiran da aka yi shi dan sallah. An lura? In masu tafiya a matsayin masallaci shine masjid, wanda har da na maka misali a wannan ayar da ake karanta ta a matsayin za a shiga masallaci, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada, wanda ahli sunna sun tafi a matsayin cewa masallaci ake nufi. Iyalan annabi suka ce mana a ba haka ake nufi ba, masajida shine goshi da tafukan hannu biyu da guwaya biyu da atraful asabi bakwai, shine aka ce mana lillah, na Allah ne, ba wanda ake gurfanawa irin wannan gurfanan a sa goshi ƙasa a tafa hannaye biyu a ƙasa, guwaya da atraful asabi suna kakkafe, a ce za a gaida wani, na Allah ne. Masajid guda bakwai ɗin nan shi ake nufi, ba masallatai ba. To a nan gun ya ce cewa akwai masu mujaziyan na batun cewa ji'ilal liyal ard nan masjidan wa tsahura, su ma kuma ahli sunna ne, ana nufin cewa masallaci ne. To amma misali in aka ce masjidan wa tsahura, tsahuran me take nufi? Ba a yi taimama ba? To a masallaci ka bugi masallaci ke taimama? Yanzu in naje jikin masallacin fage kawai sai in buga an taimama, ai Allah ya ce ai zai yiwu. A yaɓa yake da siminti har da fenti da waye, wani ma kafin ka da asalin ƙasarsa a yi, ko da na gargajiya ne, ginin da ne, kamar misali masallacin cikin gari, tunda har yanzu a ƙasarsa yake, amma dai an yi masa hikimomi, ƙasar kankanar da ita ai aiki ne a gare ka. Kaga wannan zai nuna cewa ba wannan mujaziya ce suka yi, amma haƙiƙani shine abin da ake nufi kawai bigiran da mutum zai ɗora goshinsa. To shikenan. Min mujazi tashbihi, mujazi shi ma na tashbihi, li'annahu idza jazat as-salatu fi jami'iha, idan ƙasa, idan sallah ya halatta a gaba ɗayanta, ya ce kanat kal masjidi, to ta zama ɗaya da masallaci. An lura? Idan sallah ya halatta a ƙasa dukkaninta, to yanzu ƙasa ta zama ɗaya. In kai sallah a masallaci ciki, in kai sallah a waje, duk ɗaya ne, ita ma sunanta masallaci. Ma'ana duk wani bigire da mutum ya kira shi da nan gurin sallah ne, yanzu ya zama masallaci. Shi sa ko a kasuwa ko a daji ko a gona, in aka kewaye wani waje aka ɗan sa duwatsu, in ka zo za ka wuce da takalmi ka ce kai malam nan masallaci ne, da kaga ya zama masallaci ko ina, ko da ba gini ba ne ba. To kaga wannan ai yafi abin a gane ko. To saboda haka wannan ijaza ita ce tafi abin nan sauƙin ganewa da kuma Fahimta ina aka saka ba. Li'annahu idza jazat as-salatu fi jami'iha to kanat kal masjid. Yau shine qala al hafizu fil fatah, hafizu al qasdan ya faɗa cikin Fathul Bari. Wani littafi ma? Yawwa, sharhin Sahihul Bukhari ko? Raji al fatahi, je kai muraji a cikin Fathul Bari innan juz'i na 1 shafi na 369, zaka ga wannan magana. Wa ma ba'daha, da abin da kuma ya biyo a bayanta. An lura? Yawwa, muna da abin nan ƙausi a nan, tun daga ina ya sako mu a wannan ƙausin ne ba ma mu lura ba. An lura da shi nawa ma ba da haɗin nan da abin da yake bayanta. Kun ga mun zo ƙarshen ƙausi ko? To shi kenan, shi ne yake cewa haitsu ja'ala sharih, ta inda shi mai sharhi ya sanya mafadil hadisi, ma'ana fa'ida shi wannan hadisi, mafahimta, ma'ana abin da za a fa'idanta da shi a hadisi haƙiƙatan, a haƙiƙance, shi ne ce fa bima zakarnahu, saboda abin da muka ambata ko fima ne. Na'am, ya ce ko fima zakarnahu, cikin abin da muka ambata, mina sujuda alal ardi, akan yin sujada akan ƙasa, wa ja'ala ma'ana, sai ya mai da ita wannan ma'ana din, haka ne, al'akar ta daban, ya ce muhtamilan mujazan, za a ɗauke ta a matsayin ijaza, mujaziyan ne. An lura, mujaziyan aka ba wa masallaci musalla, amma a haƙiƙiya ƙasa ita ce masjid. Shi kuma masallaci kamar da Bahaushe yake cewa musalla. In ka ce masjidi, zahabtu ilal masjidi, ko ina aka je aka je ka tsaya, to ya zama in mutum ya kai gargara a mazhabin Ahlul Baiti, ina aka ce a dawo da shi, a zaunar da shi in ga alamun an kusa inda yake sallah. Kaga masjid mihrabinsa aka ce, da mihrabi da masjid duk ɗaya ne gurin ibadarsa, a dawo da shi. To misali yanzu in mutum masallacin sauƙi ke azhar da asar da magarba, in ya kai gargara sai a ce ku kai masallacin baki ko masallacin unguwa? A'a, wanda yake sallah a gida nan za a zo a zaunar da shi, kansa ya kalli yamma, ƙafafunsa su dubi gabas, a rigingintar da shi ta yadda in ya tashi zaune zai kalli gabas. Nan za a zaunar da shi inda yake sallah, in mutuwa ta zo ta same shi a gurin sallah, sanan ne ya tafi. To kaga masalla ɗin nan daban, masjid daban. Saboda haka masallaci gurin sallah mihrabi, masjid kuma ƙasa. Wannan malami yana ta ƙoƙari ne wai ya zama a ce mun fahimta, da kuma Allah ta'ala mun gode masa da yasa din kuma ana gane menene hakikanin manufa ɗin. To shikenan, sai ce mana mina sujudi alal ardi ko waje alal ma'ana al akhar ya ce muhtamilan mujaza, shine ma'ana ta daban wanda za a ɗauki cewa mujaziya ne. Na'am, an lura? Ka san an yi bayani, an yi bayani, an yi bayani, zaka ji mutum kila wani yana da tambayoyi da maganganu, ya ce na'am, eh haka ne. Yanzu zai magana da zuciya ne, ita zuciya ta kan sassaƙa abubuwa, ta ce kaza, ta ce kaza, ne ce na'am haka ne. Fi ba'd ruwayat, a wasu ruwayoyi, ashara ila al ma'ana al mujazi aidan, ita ma ta nuna zuwa ta ma'ana ta mujaziya ta halarci. Minha, daga ciki, qauluhu, faɗansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kama an Huzaifa, kamar ruwaya da ta zo daga Huzaifa, ya ce ju'ila liyal ardu masjidan, an sa min ƙasa ta zama abun ɗora goshi in sujada, wa turabuha tahuran, turbata kuma ta zama mana abin yin buga in yi abin da ya shafi. Yawwa, an lura, ƙasa ita ce masallaci duk inda nake, kuma turabuha in buge ta in yi taimama da ita. An lura? To a nan gurin zai iya tashin ta ma daga mujaziya ta koma haƙiƙiya. Kawai ƙasa masallaci sunanta, in dai za ka yi sallah a wuri, to nan gun sunansa masallaci. Ko ina masallaci ne a wajen al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Musamman ma idan masallacin da aka gina mai ginanne, mai fenti, mai lasifikoki, an kafance shi ko an talance shi, bayan da za ka samu ƙasa, kuma doka ne ka shigo mana da turba, don mu ba a mana shi'a. An lura? To kaga yanzu wannan ya zama masallaci? Ya zama masjid? Ba masjid ba ne ba. Duk masallacin da aka yi masa kafet, ba inda aka ɗora goshi, yanzu ba sunansa masallaci ba. A gini sunansa masallaci, amma ba masjid ba ne. In ka je kuma kai sujada a kai a haka, to sujada ka ba ta yi ba, amma in jiwa a mazhabin yayan Annabi. Amma Imamu na Maluku da Imamu na Abu Hanifa da Imamu na Shafi'i da Imamu na wane ne ma ɗayan? Ibn Hanbali, duk sun hambalo mana fatawoyin cewa ya halasta. Amma a wajen yayan Annabi bai halasta ba kai sujada akan shimfiɗa.
Su ma kuma mun kawo maganganu a kansu. Madogarar da suka dogara da ita sun gaya mana ba daga annabi suke ba. Sun kawo mana ko da waye da waye, in mutum ya koma baya zai ji. Hadisin da ya halatta shi sujada akan kafir ko hannun riga ko naɗin rawani, sun gayi ko waye, ko mun wuce wajen a baya, in mutum yana so ya je ya je ya ji. Da Imam Maliku da ya ce ya dogara da shi, amma ya kawo su waye suka kawo. To kai ma idan wa'annan da suka kawo hadisin duk da ba daga annabi yake ba, amma dogarar ka ne, kai ma sai ka dogara da su, sai ka yi ta yi. An lura, amma babban madogara wace ya kamata ta zama? Eh, yawwa, laqad kana lakum fi rasulillahi yawwa uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. To shikenan sai ce mana tsahuran ko wa turabuha tsahuran, kuma turab ɗinta ya zama mana tsahur. Kamar na ce turab kamar miyah, turab jam'i ne, kamar da an ce ruwa miyah, turab ita ma ta ɗauki miyah. An ce alma'u to al'ardu, to ardu man, alma'u man, ma'ul mudaf aw al mutlaq. Kaga amma ka ce turab to kawai ƙasashe, to ƙasashe gaba ɗaya sun halatta a yi sujada a kansu. An lura, illa wa'inda za a yi mana tamyizi ko jiya ma mun yi magana abin da ya shafi irin kanwa, gishiri, munguli, farar ƙasa, koya wanda ake amfani da ita na sayarwa, wanda ake kwalliyar mata da ita, duk wa'innan kaga tunda manfa'a ne, su kuma za su zama cewa an hana mu mu yi sujada a kai. Ba a yi a na ci, ba a yi a na abin da ya shafi yanzu kamar abin da ya shafi kalaba take ko, kaga ai ƙasa ce ita ma. Yawwa, to amma tunda yanzu ta zama kuɗi ko, yawwa, to kaga za ta fita daga cikin wa'anda ita ma ya halatta. To ƙasashe kala kala suna da yawa, in aka yi tamyizin iya wa'annan to duk ƙasa turab ta zama abun a bige ta a yi abin da ya shafi taimama. Haisu khassa tuhur bit turab, haisu a khassa tuhur ko khassa tuhur bit turabi, inda aka keɓanci taimama. In aka ce tuhur kamar mutum ya yi alwala ko abin nan shine bit turabi da ƙasa faƙat kaɗai, ya ce duna sa'iri ajza'il ardi, banda sauran ajza'il ardi ɓangarorin, an ce miya, banda sauran ajza'ul ma. Miya jam'in ruwa, ma ruwa, ruwa kuma yakan yanyankewa, zai iya zuwa ruwan zuma, zai iya zuwa ruwan lemu, zai iya zama ruwan rake, ruwan coca cola, ruwan fanta, ruwan banda shi. Amma aka ce a turab ƙasa, amma ajza'ul ardi, an lura, to za a iya cewa ƙasar farar ƙasa ko da wannan ɗaya da ake maganin ƙasa da ita, menene farar wuta, ita ma kaga duk ƙasa ce, ƙasar kanwa, ƙasar munguli, ƙasa ƙasa kaza kaza. An lura, kaga duk irin waɗannan abubuwan zai zamo abin nan. Kuma sannan ƙila ma za mu iya tsallakowa ta shigo mana ƙasar tukuba ko, kaga akwai ƙasar tukuba, akwai ƙasar masai, in an kwashe abin da yake ciki ai akwai ƙasa ko in an tadda ita, kaga ƙasar masai, ƙasar bola, ƙasar mazuban bayan gida, kamar da bayan ƙofar da wannan ko, kaga da za ka ga wannan ɓangaren gaba ɗaya in ka zo wucewa ma sai a hankali, tunda nan ake zubar da abubuwa, yanzu ko ina ake mai da shi Allah alam. Amma da wannan ƙasa in ka fito ƙofar da ya ka gani, to in ka ce ƙasar ƙofar da bayan nan, bayan jikin badala ko, kaga zai iya ba akwai wasu abubuwa. To duk da dai wannan misali ne ake mana, kuma na san duk an fahimci me ake nufi, tunda ta ruwan nan yana taimaka mana. Wa minha haka yake ma an Abi Sa'id al-Khudri, daga ciki kuma akwai abin da ya zo daga Sa'id al-Khudri kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce al ardu kulluha masjidan. Ka gani ko, al ardu kulluha masjidun, ƙasa dukkaninta masallaci ce. Yace illal me na illal makbara wal hammam. Kaga an zo wajen ƙasa duk masallaci ce in ka ɗauke makwantai da kuma me banɗaki. Makwantai da banɗaki nan ne ba a yin sallah a kan ƙasar. Waccan abin nan ɗin mu'allafatu qulubuhum ta makwantai, wannan najasa ce, wancan haɗari ne. Yanzu misali a daga tarbiyyar da maza mun albayt aka ba mu, ai an hana mu saka hoto a gabas daidai inda kake kallo kai sallah, ka sa ko tafkikin hoton sai wani da ya leƙo ya kai ga Allah ba fata kai El-Zakzaky aka bar ba. An lura, Sai ga Allahu ko hoton Shehu Ibrahim Yazi bai ji ka ce in ya su akabar ba, baka ce Tijjani akabar ko sarkin gida akabar, amma da ya gani ka gani bauta musu suke. To saboda a tsame su da wannan mummunan zaton, sai aka ce kwata kwata ma kan mu rinƙa sa hoton mu a alƙibla. An lura wannan shine kiyaye zukatan maƙiya. Yanzu Husainiya ba an ce gumaka 12 aka samu a ciki ba? Haka sojoji suka ce. Kun san wannan gumakan? Wani hotuna a yin maɗin ne ai wanda sun rugurguza ko gumaka, ai bautar gumaka suke. An lura? To daɗa kaga, to saboda irin waɗannan abubuwan ake kaucewa duk shi yasa duk gidan ɗan uwan da ka sauka inda ya san me yake, ba sai ka tambaye alƙibla ba. In ka ga hoto nan da nan da nan, in ka ga nan babu, to kaga ba ruwanka ko baƙo ne kai, ba sai ka ce ina ne alƙibla ba. Haka kuma in ka ɓata, in dai mabiyin mazhabin Ahlul Bait ne, nan ma in ba ka gane da hotuna ba, in ka shiga ban ɗaki, duk inda ka ga ban ɗakin sai yana kallo, to za ka ya kai tamyizin kuma gabar da yamma, in ma dai ya kalli kudu ko ya kalli arewa. In ma ba gane ba, ai dai za ka dai ban ɗakin ko za gaba haka nan nan, sai ka ɗauka to in ma dai nan kudu ce ko arewa ce. To yanzu sai ka ɗauka ko nan sai gabas ko nan. Yanzu abin da ya rage kawai a tabbatar da ina ne gabas. Amma dai ka shiga gidan mawalu da za ka gane inda ba gabas ba ne ba, za ka iya tantance, musamman dai ɓangaren hoton nan. In dai muka ɗabbaka wannan, to ba in muka yi baƙo ba sai ya ce mana nan ina ne gabas ba. Da ya shigo ɗakin ya ga nan hotuna, nan hotuna, nan hotuna, can babu, to ya san nan ne. Kuma wasu masu hikima ma sukan yi rubutu a sa alƙibla, ka gani ko? Amma idan batun tashawushi ne ɗaukar ko a sa wani abu mai zane, ba muna gani jikin ƙibla wasu ba sai ga an raba rubutu, an yi tik da alamun agoguna, a sa a zuhur a waye, ko kana sallah an kashe ka daga kallo a zuhur la'asar sallah ba kai sun sa, amma mutum yana lissafi ko a rubuta a ƙawa'im na gari, kalanda, nan ma zai gani yau nawa ga wata. Wani bai shiga sallah ba zai, amma sai ya ɓara ido kyar ko ya tara ce Allahu akbar, ya dan duba ce eh Disamba muke ciki yanzu, kuma sallah fa yake amma yana lissafi. Kaga an jawo an gudu ba a tsira ba. To kaga amma mu da an zo an ga hoto a ɗakin mu ce wai shi muke bauta. Ga bauta hakika ana yi, kun zane gaban masallaci da rubuce rubuce, ko ka ga gaban masallaci an zalla ya taklifan na ayar Qur'ani, definitely inda ka iya karatu da ka je zaka tara sallah wannan rubutun sai ka karanta shi dole ne. To me yasa aka yi? To daɗa su muƙila suna da madogara ko? To wannan shine tarbiyyar mu, ita ce da aka ce mana kan mu sujjada a makabarta. Yawwa, abin da na kawo kenan. Za a ce muna bautar kabari, amma tambaya, in an je ziyara ba ana yin raka'a biyu ta ziyarar abin da ya shafi makabarta ko ta shahidai gefen kabari ko? To shine ko kwanan da muka je wajen ya yake da suna Bormi Shehu Attahir, za a yi sallah za mu yi haka, sai wani yake ce a tsaya daga kwiɓin kabarin, ba a so a sa kabarin a gaba. To ka san haɗarin in ka sa kabarin a gaba, shi wawa sai ya ce wannan kabarin kake bauta. Sallah ba kake, amma sai ya ce wannan kabarin wai kake yin bauta. Shi yasa wasu ke ta hankoran har yanzu wasu sun tone kabarin Annabi daga masallacin nan. An lura mushrikai ba suna nan zuwa sun tone kabarin Annabi daga cikin masallaci, ai haramun ne. Haka ga na Dan Fodiyo ma nan, wani ma bugan irce yake sai sun baje ubba da Shehu Usman sun ɗauke shi daga nan sun canza masa waje. Ai ba yo ne ko kai sai an bi shi. Ai albarka ce Allah ya riga ya bashi, ko albarka ce Allah ya riga ya bashi. To irin wannan in za ka yi bautar gunki, ai kai ka san kana yi. In ka zo kabarin manzon Allah kawai kai kana ganin ka zo inda ma sallar kamar za ta karbu. Ka gani ko? Duk za ka ɗauka a nan ba wani guri inda Allah ta'ala ya shagala da shi, amma za ka san attention ɗin Allah yana nan. Ko ina Allah yana nan, amma an ka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ganin ai ka fi samun wajen inda service ɗin yake sosai ko? Yau to shine. To ina jin me ya da zango a wannan kun tunda yayi kama da makwana ko? Sai mu tashi waya ta milki na ma za ta ba mu dama mu ƙarasa kenan gobe. To mu maimaito a guje ko? Yawwa, so shi ke cewa wa yu'ayyidu ma zakarnahu min kaunin murad min al-masjidi. Abinda muka ambata nan zai ƙarfafa mana cewa abinda ake nufi da masjidi mahallin sujudi, bigiran sujada. Wa inna ma huwa tahurun, domin duk abin da ya zama shine tsarkakakke huwal masjid, to shi ya kamata a sujada akai. Ka gani ko? Yace ma taqaddama min lafazil hadisi, abin da ya gabata din shine yu'ayyidu ma taqaddama din ko na lafazin hadisi. Fa aina ma adrakat rajulan min ummati as-salah, shine duk inda sallah ta daki wani mutum daga al'umma ta, fa indahu masjiduhu wa indahu kuma tahuru, to yana tare da masallacin sa, yana tare kuma da abin da zai yi alwala. Haythu Yasrahu ko yusarrihu bi anna al-murad, ta inda yake bayyana cewa abin da ake nufi min al-masjid da masjid ɗin nan fil hadisi, a cikin hadisi a sharif maɗaukaki, shine yake cewa laysa huwa musalli musalla, ba ana nufin masallaci ba ne ba. Nan musalla za mu rinka cewa. In mun ce musalli ya zama kai mai sallah kenan. Musalla shine gurin sallah. An lura? To shine sai ke ce mana liyakuna al-murad, domin muradi ya zama kama ta kaddama yanda ya gabata. Innahu yusalli, mutum to kaga musalli kenan. Zai yi sallah ayyi makana, a kowane bigire, sha'a in ya ga dama, shi musalli kenan. Yusalli, musalli, yusalli ayyi makana, a kowane guri, sha'a ya ga dama, wa mata arada, da duk kuma sanda ya so. Bal al murad ya ce ba haka ba ma, abin babban abin da ake nufi shine ya ce mawdu'us sujudi, gurin sujada inda zaka ɗaura goshi. Ai ga bigiran da aka gina shi dan sallah, shi ma ana kiransa da masjid, amma mujazi ba haƙiƙi ba. Masjidil haƙiƙi shine turba ƙasa. Amma in aka gina guri aka yaɓe shi aka yi masa komai ana kiransa masjid. To ba zai cika masjid ba sai idan akwai turba a ciki. Turba ita ce masjid, shi kuma ya zama musalla. In za ka yi sallah kuma sujjada ake, da sujjada ake sallah, to sujjada inda aka ɗora goshi nan ne masjid ɗinka. Majaziya ne an ce da masallaci masjid, amma haƙiƙanin masjid shine ƙasa. An lura? Yawwa. Wa huwa min majazin, haka yake, yana daga cikin majazi ne a tashabihi na kamantawa. La'annahu idza jazat as-salah, domin yayin da sallah ta halatta fi jami'iha ga ita gaba ɗayan ta ƙasar, kanat kal masjidi. To yanzu ta zama kai ka ce ita ce ma ake nufi da masjidin, ita ce ma mana. Ka gane ko? Menene ce? Qalahu ko al-hafiz. Hafiz al-Qastalani ya faɗa a cikin Fathul Bari, ya ce kai muraja a cikin Fathul Bari juz'i na 1 shafi na 369 wa ma ba'da da abin da ya biyo baya. An lura? Haisu ja'ala sharihu, ta inda shi mai sharhi, shi wani hafizul wane ne Qastalani din, shi ake kira da sharihu, mai sharhi, fa'ilu kenan. An lura? Mufadal hadis, ya kawo abin mafa'idanta, ma'ana ma'anar hadisi kenan. Haƙiƙatan, a haƙiƙa shine yake cewa fi ma zakarna, cikin abin da muka ambata mina sujudi, abin da ya shafi sujada alal ardi akan ƙasa, wa alal ma'ana al akar, ya kawo wata ma'ana ta daban, shine ce ma muhtamilan mujazan, wadda ta ƙunshi ijaza, mujazi a haƙiƙi, ista'ara mujaziyan. An lura? To shine. Na'am, ya ce haka ne fi ba'd ruwayata, a wasu ruwayoyi ashara ila al ma'ana al mujazi, sun yi nuni akan ma'anar mujazi aidan har wala yau minha. Daga cikin ruwayoyin akwai qauluhu sallallahu alaihi faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, inda ya ce kama an Huzaifa, ruwayar da Huzaifa ya kawo kenan, ya ce ju'ila liyal ardu masjidan wa turabuha kuma tahura, an sanya mini ƙasa ta zama an yi sujada a kai, wa turabuha, turbarta kuma ta zama mana abin yin taimama, haisu kussa tuhur, ta inda aka keɓi shi wannan tuhur ɗin bi turabi da ƙasa kuma faƙat ita kaɗai, duna sa'ir ajza'il ardi, banda sauran yanke-yanken ɓangarorin ita al'ardi. Na ce turab daban, ardi daban ko kuma mun faɗa sai mutum ya ƙara bi. Wa minha ma an Abi Sa'id al-Khudri, daga ciki akwai abin da aka samu daga Abi Sa'id al-Khudri, qala qala Rasulullah, ya ce manzo Allah ina da wancan Allah tabbata a gare shi ya ce da iyalan gidansa, al-ardu kulluha masjidan, ƙasa dukkanin ta masallaci ce, illa al-maqbara, banda makabarta kan kabari, wal hammam, da abin da ya shafi a banɗaki. Kaga hammam ba sai bayi ba, in ka shiga banɗaki wanda yake ba siminti aka yi masa ba, ai za ka ƙasa ce a fili ko, amma da ka shiga za ka ji wani gurnani ƙarnan fitsari yake. Mutum dai su je da ana aka ce a to makabara fa kan doron kabarin ake nufi, ba wai ka shiga cikin makabarta ba ka samu wani space ba. Ana gina masallaci a makabarta ba, to bai halatta ba kenan? A'a, ya halatta, amma ka hau kan doron kabari ka tada sallah shine wannan aka ce shi ma bai zama ya halasta ba a yi wannan, saboda kuma kowane ɓangare wannan ƙazantar gata haƙiƙiya ce, waccan kuma ƙazanta ce majaziya da ake tsoron halakar wasu kar su ɗauka shi abin cikin kabarin ake bauta daɗa. To shikenan insha Allah, ina jin nan ne muka yada zango. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil.